'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee. Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba, shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow. Sara Jewelry, wow. Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plate,
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ke muku ɗinki ne, Baban Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftan and Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
'Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lokoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗu a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka gani a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Garwashi, garwashi, garwashi.
Wallahi kin ga bakin ta.
Dan Allah ku yi haƙuri. Za a kawo abinci nan ba da jimawa ba. Ku yi haƙuri dan Allah. Amarya. Ya bikin?
A'a, gashi nan kina ganin bakin ta har na yaƙi ruhuwa.
Dole ai, kin san yau ranar farin ciki ne.
Ranar farin ciki fa.
Bari in yi ƙoƙari in ga yadda za a kawo abincin nan.
Eh, datta.
To sai na zo.
Aha. Ai kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha take ji.
Wanti, na yi kyau kuwa?
Kyau.
Rufaida, sai kin faɗa, kin san fa da ɓarawo da amarya ranar ranar su ne. Duk wani rububi da kika gani akan sa yake karewa, inda kika san an ciro ki daga cikin kwali, ko ba haka ba ne? Bata mun kyau ba? Kama an ciro ki daga cikin takeaway.
Na gode.
Anti, Kasim bai zo ba ne?
Wa ya ce miki ana yin haka? A ƙasar Hausa fa kike. Ta ya za a yi ango ya zo nan wajen? Ai ba zai zo ba, haba Rufaida. Kuka zaki? Kar ki sake ki yi kuka da Allah. Wallahi in kika nuna wani abu, wani da maganan zai tafi a bakin shi. Ha! Zo mu je, zo mu je, zo mu je. Muna zuwa ko? Yawwa.
Kun gani? Na ce muku ta mutu. Na faɗa muku ai. Kun gani? Alhamdulillah. Sannu Atika.
Ba mutuwa ta ba, doguwar suma ce.
Bai kamata mu ɓata lokaci ba, bari in je in nemo ɗan sahu mu kai ta asibiti.
Gaskiya.
Sannu Atika, sannu, dan Allah ki daina. Sannu, sannu Atika. Wayyo Allah. Sannu, dan Allah ku taimaka min dan Allah.
Ta farko, bari kai ta asibiti.
Sannu Atika, sannu.
Asma'u, lafiya? Waye mutu a cikin gidan nan?
Dama baka tafi ba.
In tafi in je ina?
Ƙanwata ce bata da lafiya amma bata mutu ba.
A to me kuke da kotu mu tafi asibiti mana?
A'a, ai kan mu ɓata maka lokaci.
Kamar ya ka kubata, wace magana ce wannan? Kake ma haka Asma'u. In kika ma kin nuna min cewa ba kya kaunata kuma ba kya so na kuma ba kya son ki rayuwa da ni. Ki ɗauko tan kai mu tafi asibitin mu mana.
Ba haka ba ne, ciyama.
To in ba haka ba menene?
Shikenan.
Ku je ku ɗauko ta mu tafi asibiti.
Kamar yaya za ka ce bai gaya maka ba? Tunda na san duk inda Kasim zai fita ya je yana gaya maka.
Ai Hajiya, shi kaɗai ya fita. Amma ina tsammanin meeting ya je. Dan kamar ya ce min za su yi meeting da SSG.
Ok, amma baka san an fara bikinsa ba ne?
Au, an fara bikin ne? Ai na sha'aba.
To na tuna maka, yau ake lalle. Magana zuwa ofis ku ajiye ta.
To, insha Allah Hajiya.
Ka taimaka masa wajen shirye-shiryen biki, duk da na san ba so yake ba. Amma dai bakin alkalami ya riga ya bushe.
To Hajiya, sai an jima.
To sai an jima.
Kai, ina shan wuya a harkar nan gaskiya. Bari in kira shi. Waya rufe kuma?
Lubabatu.
Na'am Hajiya.
Duk wani abin da za a sha, duk wani kalan drinks, duk a ƙarƙashin ki suke.
Na yi magana da masu BT Zoɓo. Suna da nau'ika kala-kala. Pineapple, ginger, strawberry. Wannan ba damuwa.
To alhamdulillah, masha Allah. Ke dama duk wata harkar abinci tana hannunki.
Insha Allah.
Rufaida rice za a yi amfani da shi.
Ki ce ni ai ce mai ƙurin kus kenan.
Gaskiya ne.
Ƙurin kus.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah sa a yi taro lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Amma na ji daɗi sosai. Na gode.
Ha'a, Zubaida, ina kuma zaki?
Zan koma asibiti ne in je in duba ya jikin Baba Sabuwa, tunda ina ta kiran yaya Mudan yaƙi ɗaukan wayata. Na san har yanzu yana fushi da ni ne.
Eh, to lalle kin yi daidai.
Sai na dawo.
Au, Zubaida, zo mu wata magana mana. Wai ina kika kwana ne jiya, Zubaida?
Baba, muna tare da Sani fa.
Amma kin gani fa, ke kin sani fa, Mudan fa baya son ganin ki tare da yaran nan. Kin ga idan fa baki daina zuwa wajen su ba fa, Yana fa iya fasa auren nan fa, Zubaida.
To kin ga baba, na ga bani da kuɗi ne fa na tafi can na je na kwana. Naira miliyan 2 ne na samu. Kin ga ai sai mu sai kayan ɗaki da su ko? Irin wannan na tokin da na taɓa nuna miki masu tsada.
Eh, kuma gaskiya ne, kin yi kyan kai. To amma abin da nake so da ke daga yau, kina ji na, kar ki ƙara, kin ji ko? Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Ki gaishe ta, a dawo lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya da ina wuni?
Lafiya lau Zubaida, ina gajiya?
Ya jikin babu?
A jiki da sauƙi, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara mata lafiya.
Amin.
Ina ta addu'a Allah ya sa kafara ne.
Amin, amin, amin.
Bari in shiga ciki in duba ta.
Na gode. Allah ya ma albarka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya? Lafiya lau.
Ya jikin?
Da sauƙi alhamdulillah. Hau mana ki zauna. Zauna. Zauna.
Hajiya Zubaida, ko kuma zan ce Anti Zubaida. To ina yini?
Ka ce ma duk abin da kaga dama. Gida yaya ka ce yanzu.
Na sani.
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai kafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko siyar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke a nan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma Za ku same mu a Ogudu ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 0904629676 ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kinga, ga nan zuwa yanzu.
Pineapple flavor ku zo kun samu. Da akwai kulob flavor na wannan zoɓon. Da akwai mint flavor na wannan zoɓon. Da akwai vanilla flavor duk. Lallai shi BT zoɓo. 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 Bani BT zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Sai haƙuri na shiga lokacin ki. BT Zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT Zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT zoɓo.
Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi.
In dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Ka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya.
Mu je mu samu Alhaji Banga in so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Wato Alhaji, zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi, ka samu biyan buƙata. Muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
To Alhaji, ya kuma zamu da wancan masu bugun ƙata?
Ka zama su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Assalamu alaikum. To, ya na ga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi.
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
To ko shi ne man da nake ta jin ana ta maganarsa. Eh?
Kin gani?
Gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Pomade.
Wannan shi ne sirrin. Shi nake shafa ga fata ta tana shiny. Sannan kuma kin ga wannan?
Eh.
Jelly kenan. Hayal jelly.
Hayal jelly.
Eh, shine.
Kuma abin da zai baki mamaki?
Eh.
Ko ina wannan man da akwai shi har cikin shaguna na unguwa, duk inda ka tambayi man Hayal.
To ai shi kenan.
To ya a'a. Ba za ki bani ba?
Kamar ya in baka?
Tare muka zo ba.
To idan tare muka zo fa, kai ba za ka nemi naka ba?
To shikenan baban Nura. Ƙyale mama da naka, kai ma wani.
Allahu akbar. Ka ji rabo.
Kai?
Hayal Forme.
To ya za a yi ku bashi baki ɗaya shi kaɗai?
Shi yasa kullum nake cewa ki sa Allah a ranki. In dai rabonka ne abu sai ya same ka.
Kai da Allah mu tafi.
To ai kamata na kina ƙoƙarin tafiya, kamata a kawo muku abinci ku ci.
A'a, ni wallahi ba wani tsaya bayan na riga na samu wannan.
A ta tsaya ta ci abinci ga Hayal.
Tabbas ni shaida ce. Hayal Soft Skin Jelly yana da matuƙar kyau.
Man kamfanin Hayal Jelly mai da tsohuwa yarinya.
Hayal Jelly da Hayal Pomade suna da matuƙar kyawun gaske.
Gaskiya ne, mayukan kamfani na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ko kuma in ce yanzu haka
Suna nan a kasuwa.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu Mazab Mini Depot da ke kasuwar Singa a Bello Road, sai Hamir Ventures da ke kasuwar Singa kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asiya Gro da ke sabon garin Niger Road, sai Alhaji Ado Abdullahi Dan Yaro da ke kasuwar Singa, sai Muhammad Tukur Billiri da ke garin Gombe Main Market, da Alhaji Sani Sabo Dan Koli da ke Bello Road kasuwar Singa, ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo ta wannan namba kamar haka. Hayal Format.
Sarkin talla mu gaida jangwarzo.
Kin baban Nura dan
Garwashi.
Gwaje-gwajen da iska ne.
Okay. Na fatan dai dukan kuku yan uwanta ne ko?
Ƙwarai da gaske, mu iyayenta ne, waɗannan kuma 'yan uwanta ne.
To masha Allah. Sakamakon da na gani a cikin file ɗinta da yanzu gaba ɗaya ba ta da wani cuta ko kuma wani ciwo mai tsanani kamar irin su HIV ko ciwon hanta ko blood pressure, duk ba ta da shi. Malaria ne kawai.
Alhamdulillah, dama Atika ba ta da duk wannan cututtuka, mun gode wa Allah.
Likita, kana nufin yanzu malaria ce ta mata wannan makar? Ta wujijjiga ta haka?
Well, za mu iya cewa haka, amma ƙarfin abin da ya sa ta wannan zama weak ɗin, yunkuri da ta na zubar da ciki.
Likita, ciki fa kace?
Ƙwarai kuwa, ta yunkurin zubar da cikin kamar yadda kuka ji na faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sakamakon zubar da cikin da take yunkurin yi shine ya sa mahaifarta ta zama weak. Dole kuma ya kamata a tsayar, idan ba haka ba wani damuwa zai sake faruwa. Don haka ina ba ku shawara a haƙura da yunkurin zubar da cikin nan da ake ƙoƙarin yi.
Allah mai iko, wai likita, yunkurin zubar da cikin da ta yi ba ma sau ɗaya ba, ba ma sau biyu ba kenan?
Ƙwarai kuwa, sau biyar ta zubar, idan aka haɗa da wannan kuma ya zama shida kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atika, wace irin masifa ce haka?
Well, haka za a ci gaba da kula da ita. A yi haƙuri, da zarar wannan ruwan ya ƙare jikinta zai kyau. Sister, mu je room 3 don na ga jikin wannan matar.
Oh, Allah buwaye gagara misali. Yanzu muna tare gida ɗaya da yarinyar da uwarta a cikin gidan har ta zubar da ciki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Asabe, kina nan kina gani, amma an yi asarar uwa wallahi. Hai!
Wallahi ban sani ba Karima. Sai dai ita can da ita da ƙawayenta suka sanya suke yi suke zubar da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Atika, baki kyauta mana ba. Yanzu ni ba ma shi ba, wannan asibitin na ciyaman ɗinmu ne. Yanzu duk sai ya ji abin da Atika kike aikatawa.
Allahumma ajirni fi musibati.
Amin amin, na gode Zubaida, ki gaida babar taki.
Za ta ji insha Allah.
Sai ina gaishe ta, na gode sosai.
To Anti Zubi, ki gaida gida.
Na gode, sai na sake dawo.
To Allah ya sa.
Allah sarki. Kai, yarinya na yarinyar kirki.
Ya madan, in zauna.
Idan kin zauna me zaki?
Don Allah ya madan ka yi haƙuri. Wallahi ni kaina da na je gida na zauna na yi tunani. Sai na ga abin da muka yi da Anti Samira bai dace ba. Amma ni yanzu na yi maka alƙawari, ko rufe da duka Anti Samira za ta yi ba zan ƙara ci mata komai ba.
Haka kike cewa kullum Zubaida. Haba. Ke da nake sa ran cewa aƙalla idan na aure ki zan ɗan samu sanyi. Amma sai ki biye wa ita Samira. Ku yi ta ɗaga min hankali kuna zubar min da mutunci.
Don Allah ya mu dan ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Wallahi ko jiya ko bacci ban iya yi ba saboda ina ta tunanin damuwar da muka saka a ciki. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Shikenan, wannan ya wuce. Amma last one. Idan na ƙara kama ki da irin wannan laifi.
To ki sani zan haƙura da aurenki. Kin ji? Kin yadda?
Eh, na yarda. Insha Allah ma ba zan ƙara. To ni bari in wuce in je gida. Na ga dare ya kawo kai kan rasa abin hawa.
Ba damuwa, bari mu je sai in kai ki, ai ba zan bar amaryata ta hau a daidaita ba a cikin wannan tsawon dare. Mu je.
A'a. Wai nan ka fito?
Eh wallahi, na ga kamar kuna so ku ɗan yi maganganu ne, kuma da ɗan da dama yana ga sauro yayi yawa, shi yasa na ɗan.
Haka ne, na san baka son cizon sauro. Amma za ka iya tafiya saboda kaga an sa mata ruwa kuma an ce sai ruwan sun ƙare mu ma za mu iya tafi.
Wa, wai ni in tafi in barki a nan? Ai wallahi ko kwana zan yi zan jira ki ki gama tsanake. Ki shiga ciki yanzu ku gama, in kun gama sai in mai da ku gida. Ba matsala ba ne, kar ki damu da ni.
A'a ciyaman, dan Allah ka tafi, kaga baka saba da wannan wahalan tamu ba.
Asma'u, in kika yi wasa fa zan dawo gidanku fa a bani ɗaki ɗaya. Kin ga sai in ci gaba da zama a rayuwata gabaki ɗaya cikin gidanku. Kin ga na saba ma da rayuwar da kuke yi. Kawai kar ki damu, ki shiga ciki ku gama a tsanake, ki je ki saurare su ki sallame su. Ba zan gaji da tsayuwa da gidan ba, kin ji?
Salamatu, ina kuma zaki je?
Dama shagon waje zan je in siyo pure water.
Kin ga kafin wannan zo mu je ki raka ni.
In ce ina za mu je?
A'a, sai ka ce zan sace ki? Zo mu je mu je. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da aiki.
Yawwa, son.
Likita, dama ina so mu yi wata magana da kai.
Na'am, ina jin ki.
Da Allah bana son ciyaman ya san abin da yake faruwa akan matsalar jikin Atika. Ko da ya tambaye ka, da Allah ka ce mai malaria ce take damunta. Dan Allah ka taimaka ka rufa mana asiri.
Ok. Amma ya kuke da chairman ɗin? Amma ban san ku a cikin familin Baffa Matawalla ba.
Antin ta mu budurwa.
Dama ina aiki a kamfaninsa ne, shine ya gama a hanya za mu hau ɗan sahu, shine ya taimaka mana.
Ok. To na gane. Yanzu jikin nata yayi kyau. Amma ku tabbatar kun karɓi waɗannan magungunan. Sannan kuma abin da nake so in ƙara gaya miki, lallai ta yi ƙoƙari ta dinga cin abinci mai gina jiki da abin da zai ƙara mata jini. Kuma sannan a kiyaye. Kada ta kuskura ta sake cewa za ta yi wani yunƙurin zubar da ciki nan gaba, don zai iya zama mata haɗari akan lafiyarta.
Insha Allah ba za ta yi ba likita. Mun gode sosai.
To ba damuwa, za ku iya tafiya.
Sannu ko? Yawwa. To.
Wannan shi ake kira da hmm da hmm. Wai uwar gulma ta yi cikin shege. Malam.
To ku wani baƙin munahicci na duk ku kwashe gida kowanne ya kama hanya ya hita bai haɗa min ba. Ku bar min ɗiya ƙanana nan ni ɗai ni riƙa shiga da su cikin ɗaki.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ai Asma'u, tsakanina da ke babu godiya, ko me zan yi miki? Saboda kin cancanci yi miki ko menene. Kawai dai abin da nake so shine ki kula da kanki. Kin ji?
Insha Allah.
Gobe za mu yi magana.
To yaya, na gode.
Ki gaida mutanen gidan, Allah ya
Ta sai da safe.
Malam, ai kama ta yi, wai an ɗaure mai gari. Yarinyar nan Atika ce ta yi doguwar suma. Allah ya kawo wannan yaron ɗan albarka Na wajen aikin su Ma'u sai ya kwashe mu a motarsa ya kai mu asibitin su na masu kuɗi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai aka yi gwaje-gwaje, sai a gano bakin zaren.
Alhamdulillah. To yanzu ta samu lafiya ko?
Ta samu lafiya kammala.
Masha Allah, masha Allah. Yanzu ko da ita gida ko an kwantar da ita can?
Mun da ta gida. Burin nan naka da kake so ya cika. Ka tara gidan nan, ka tara 'yan dagwai-dagwai a gidan nan. Wannan dalilin shi yasa ka yi aure. Amarya ka ta haifa ma 'yan dagwai-dagwai ko iyalan baba. To ba ta haifa maka ba. Yarka Atika za ta haifa masu.
Karima. Maganganun ga naki don min su kika yi. Me kika nuhi da Atika?
Malam, Atika ce dai take ɗauke da juna biyu.
Me?
Ƙwarai kuwa. Kuma wannan yawo da take yi ta bar gida so take ta zubar da shi, ciki bai zuba ba. Shine ummul aba'is rashin lafiyarta. Kuma ta zubar da ciki a gidan nan ɗaya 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 sau biyar. Mu muna zaune a gida gaho.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karima, hoda min hokin kai kin ka ce Atika so biyar da an ka gwada ciki so biyar tana ta suwa.
Kwarai da gaske haka akai.
Kai! Allah na roƙe ka. Allah ka
Kar ka soma, kar ka soma wallahi. Ba za ka la'anta min ya ba wallahi. Akan menene? Haka kawai?
Yanzu son kika ki ce mani duk irin wanga gursume mallahi da diyar gatai ta zudda ciki har sau biyar. Ki ce ga al'ance ta, ƙarya kika yi wallahi. Ke ga yadda kika ɓata diyarki.
To malam, ba kai ne silar jefa 'ya'yanka a masifa da suke ciki ba? Eh? Ka taɓa sanin cin su ko shan su Atika ne? Eh? Sai dai ta je ta yi yawo ta kawo mana mu ci? Eh? Kuma har da kai ko me ta tsinci kanta a ciki ba kai ne sila ba?
Karima?
Na'am malam.
Ke ji kumburi ga doki sakiya ga jaki? A ki yadda ki ta tahi tana biɗo miki kuɗi tana bakka ki, ni kuma yanzu ki taho ki ce ni na lalata miki ɗiya. Ƙarya kika yi wallahi. Wallahi a her ɗinki. Abin kunya na gashi nan yanzu kun samu cikin ɗakin. Allah ya sani.
Malam, ba fa ƙarya ta yi ba. ‘Ya'yan nan fa duk halin da suka shiga kai ne sila, baka san cin su ba, baka san shan su ba. Malam, sai dai mu ce Allah ya saka mana tsakanin mu da kai Allah. Gaskiya sai dai Allah ya saka mana.
Haba malam, yanzu tun lokacin da yarinyar nan ta fara yawo, na gaya maka yarinyar nan za ta lalace saboda yunwa, amma ka ki. Ya kake so in yi?
Baba, dan Allah ku yi haƙuri, kun ga dare ne, maƙota kar su ji halin da muke ciki.
Basu Ma'u, Ma'u, basu su tona ma kansu asiri. Wallahi duk abin ga babu ƙoƙarin da ban yi ba. Ni ma waje magana ta, waje abin da naka faɗi. Sai yanzu ku taho ku kama ku faɗa min dan matsala ta auku ku ce ni na. Diya ta guda gidan ga kuma ga ta lahiya lau, kuma haka za ta kalle ku ta ƙyale ku in Allah ya so. Allah shi tsare min keke ja ko.
Malam, ba fa a canja tuwo suna. Idan aka tashi magana za a ce 'ya'yan gidan nan ne, kuma idan ka fita titi kai za a zaga, ba mu mata da muke cikin gida ba.
Ta. Jayi da nake baka nuri. Kwana na kaji in kuna kusan abin yi, amma ni wallahi ta ya zan in kwanta, kuma ku ɗauka wani abu zai da shi na damuna ha. Ga ku ɗauka wani abu na damuna ne a wallahi kamar ba a yi ba. Da ita sai uwarta cikin ɗaki a da ciki har sau biyar, ke sani ba sai yanzu da kun ka tai asibiti aka gwada ba. Wasani da an kai can ba yanzu ba na da asiri ya tonu shine za a laƙa jabbura uban ciki jaye da namun kima mutan duk.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta A yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari. Amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko'ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma Hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba, ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa, idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganar sa na HIV, wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi, cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Garwashi.
Mama, ki ƙyale shi. Duk abin da baba yake faɗa, ina jin sa, ki rabu da shi kawai.
Kiran larfe min baki. Za ki ce wani in rabu da baba. Kin riga kin tona min asiri. Ki rasa inda za ki tona min asiri sai a gaban kishiyata. Yanzu tsakani da Allah, Atika, kin min adalci?
To mama, idan ban fita na je na nemo ba, da me za mu yi rayuwa?
Amma Atika, da gaske ne kin zubar da ciki kusan sau huɗu ko biyar? Tambayar ki nake yi, ki bani amsa.
Eh mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Atika, a gidan nan kike zubar da ciki ban sani ba? Eh?
A'a mama. Idan ke ga na yi kwana da kwanaki bana gidan nan, to muna can ɗakin ƙawata ko kuma wani ɗakin hotel. A can muke zaunawa mu zubar, sai bayan mun warke mu dawo gida. Yanzu ma wannan ya zo da tangarɗa ne. Nayi na yi na yi ya zube, ya ƙi zubewa. Ina ji a jikina kamar mutuwa zai. Shi yasa na roƙe su da Allah da Annabi su dawo da ni gida. Amma mutuwa zan yi na mutu a gabanki. Ya fi min sauƙi. Mama, dan Allah ki yi haƙuri.
Kai mu dare suke.
Daidai.
Yau fa duniya ta yi daɗi, babu walwala a wuciya ka small.
Sai ka sha.
Dole ne ba shege small. Gaya musu.
A bari laifi ne.
Eh.
Ta ba addini ce ko dan ka kare kanka.
Dole ne small.
Yawwa, ka gaya musu Allah in sun sani ka ƙara gaya musu.
Dole ne small.
Ka gaya musu kuma gobe ne ɗaurin aurenka.
Ba shege.
Yawwa, ba wani matsiyaci.
Eh, ka yi komai ba komai small. Kowa ya faɗi.
Ce wallahi.
Gaya mar.
Yi shuru small.
Kai dan wala, wai kai nan waƙa ma ka taho kana yi? Muna nan mun je wajen Laute zai ba mu barandami da adduna da sanduna, za mu je mu farwa wannan gayan saurayin Lawisa mu bazar da shi.
Gadda.
Ya ake?
Maganan mega.
Eh.
Ka take. Ya yi alkawari.
Eh.
Zai ba mu
15,000 ko?
Eh.
Ligidi haka aka yi?
Ba wai.
15,000. Amma da sharaɗi. Idan aka dafe mu, mu aka dafe.
Ba ruwansa.
Ba shi ba.
Kai da Allah ya isa, da Allah yan gayyan masifa, yan gayyan bala'i, da Allah fa komai fa ya wuce. Yarinyar nan lokacin ma da ta yi maganar nan na tafi ba a hayyacin ta take ba. Komai ya wuce, ba komai.
A yanzu ana rita kenan.
A together dole ne.
Gadda.
Ya.
Ni fa na ga alama. Rena ma wayo take. Yawon da yaron can, wancan dogon nan da suke yawo fa kullum.
A kai wanda abin ka ta mun bayani, business suke, suna business din illegal, ka gane?
Gadda.
Ya ne?
Maganan Allah.
Eh.
Yarinyar nan a gara take ɗaukan ka.
Kai da Allah, kai da Allah, saurara Allah, kai ne gara. Ni dai ba na gane abin da take nufi ba. Kai da Allah, yanzu kuna jina? Kuna jina? Yanzu duk wanda yake so ya sha taba ya tsaya ya sha taba, saboda yanzu amarya ta ce take kawo ta.
Wai da gaske kake?
Kai da Allah, ina ƙarya ne? Bari ka ga aiki ta.
Ƙarya. Ƙarya kai.
Sai
ka ciro ba, kana da ɗan small gata.
To shikenan, na gode da alheri small. Dole ne.
Kasim. Duk wani kewaye-kewayenka tun daga main gate ina kallon ka daga sama. Har na biyo ta exit door na shigo.
Sannu da hutawa Hajiya.
Ba wannan nake son ji ba, Kasim. Ina ka je tun safe? Baka je ofis ba kuma ka kashe wayarka.
Wallahi mami, na je wani waje ne na ɗan yi waɗansu ayyuka ne.
Wajen ba shi da suna ne?
No, wallahi mami, ba haka ba ne, saboda kawai wajen dai idan an je ne saboda.
Kaga, duk da na san ba son auren nan kake ba, ina fata ba za ka nuna wa duniya cewa ni ban isa da kai ba. Kuma ina so ka mai da hankalinka ka daina zuwa ofis ɗin nan. Ka tattara hankalinka ka nutsu wajen hidimar ɗaurin aurenka da za a yi jibi. The ball is in your court. Ka zaɓi umarni na ko naka zaɓin.
Anti, ni fa a gani na da kin haƙura da saka matsalolin gidan nan a ranki. Ki daina kuka.
Salamatu, dole na yi kuka. Saboda gabaki ɗaya na kasa gane wani farin ciki ko haske a rayuwata. Musamman ni da nake ƙoƙari na ga na yi aure na bar gidan nan. Ɓangaren yayan mu da dama na haƙura da batunsa. Saboda damben da na ga Samira da Zubaida suna yi a asibiti, abin ya tsorata ni. Na fahimci ba ni da wani gurbi a gidan Madar, muddin yana tare da Zubaida da Samira. Shi Kasim dama ban taɓa sa rai zai aure ni ba, saboda ba sa'an aure na ba ne. Gidan nan kullum abubuwa kala-kala. Daga wannan sai wannan. Yanzu idan labarin cikin Atika ya fita gari, Salamatu, da wani ido za mu kalli mutane? Wallahi da zan iya gane dangin mahaifiyata inda suke, zan tattara 'ya'yana in koma can, na haƙura da zamana.
La, Uncle Abbas.
Ah, Zainabu.
Ina kwana?
Lafiya kalau, ya innar taki?
Lafiya kalau take, ko na kira maka ita?
A'a, ƙyale ta. Ni ma sauri nake, zan wuce wajen aiki. A dama biyowa ne na sanar da ke cewa za ki iya komawa bakin aikinki. Mun yi magana da Shukura. Sai ki sanar da innar taki.
To, Abban Amira, na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Yanzu bari na shiga na gaya wa inna.
Ni ma zan wuce wajen aiki.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Inna? Inna?
Na'am. Zainabu?
Abban Amira ne ya ce yau in koma bakin aiki na, sun gama magana da Anti Shukura.
Allah mun gode maka. Zainabu, kin ji dai abin da matarsa take faɗa. Kar ki sake ki bani kunya. Ki kiyaye dan Allah.
Insha Allahu inna ba zan baki kunya ba. Bari dai in je in shirya in je.
Shikenan, Allah ya albarka. Allah ibada sa'i.
Amma dai yau za a sallame mu ko? Saboda ni zaman asibitin na ya ishe ni. Kaga na ji sauƙi.
Eh, jiya mun yi magana da likita da daddare. Ya ce insha Allah in ya shigo yau za dai a duba. Insha Allah za mu iya tafiya gida.
Ai gwara dai.
Baba, wai me yasa kika hana ya Mudan ya aure Anta Asma'u?
Me ya kawo wannan magana? Bayan Mudan ɗin zai auri Zubaida.
Baba, gani ne idan ya Mudan ya auri Zubaida kamar ya koma gidan shi na jiya. Kin ga Anta Asma'u ta fi sa hankali wallahi.
Kaga, ka bar wannan magana domin ba mai yiwuwa ba ce. Zubaidan nan dai zai aura. Saboda kana kallo da idonka yarinya nan ta yi hankali yanzu.
Sannu Indo.
Na'am Hajiya.
Aiki ake ta yi, lafiya lau, ina gajiya?
Ya taro.
Lafiya kalau. Ina kaka ta bawa?
Eh, ta shiga kewaye ne amma ba jima ba za ta yi za ta fito.
Ko kin ga girmawa Kasim?
A'a, amma dai kamar na ji da zai fita suna gaisawa da kaka.
Kamar ƙarfe nawa?
Gaskiya da duku-duku sosai.
To shikenan.
Wani Indo, maganar gaskiya Rufaida ta rusa farin cikin Hajiya. Kuma ba don komai ba sai don Uncle Kasim ya ki amincewa da buƙatar ta. Ah, Allah kai mana maganin nagari da mugu.
Garwashi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su.
To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Baba Dan Audu. Baba Dan Audu.
A lokacin da al'amura suka cije maka, jefa ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kofinka. Nan da nan zaka ji ka wartsake kana mai annashuwa. An samar da su ne daga tsabtataccen ganyen shayi mai garɗi a baka da kuma ƙanshi da ke sanya nishaɗi. Gwangwaje kanka ko iyalinka da ganyen shayin ABC Black Tea ko Salam Black Tea a gidajenku, wajen aiki ko kasuwanni domin samun nishaɗi a duk tsawon wuni. Ana samun ABC Black Tea ko Salam Black Tea a kamfanin Asulfan Nigeria Limited ko a tuntuɓi dillalanmu.
Salam Black Tea wa ABC Black Tea ma fi mishkila.
ABC Black Tea da Salam Black Tea kamfanin Asulfan Tea Nigeria Limited ke yinsa.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, wanda aka fi sani na da Dr. Shuwa Alhikima, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. Yau zan tallata muku ingantattun magungunan mu, wadda ingantattun magunguna da wadda aka sarrafa su cikin ƙwarewa da ilimin muka na zamani. Cibiyar mu ta Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine na ƙirƙire ta ne domin taimaka al'umma da samun waraka akan kowace irin rashin lafiya. Wannan magani namu da kuke gani shine ingantaccen maganin sanyi gonorrhea, wanda dukkanin wata matsala da take damun mutum a mararsa, farin ruwa, ƙaiƙayi, ƙuraje, rikicin al'ada ga mata, da duk abin da yake damun mara namiji ko mace, in suke amfani da wannan magani namu, da izinin Allah za su samu waraka. Sannan wannan shine ingantaccen maganinmu na maza, ma'ana na masu iyali kenan. Duk mai fama da matsala ta rashin kuzari ɓangaren iyali ko ta larura ta matsalar saurin kawowa, insha Allah in kai amfani da ingantaccen maganinmu na cibiyar Al-Ihsan, za ka samu waraka, za ka samu lafiyarka ta ainihi. Sannan ɓangaren mata, wannan shine ingantaccen maganinmu na ƙarin ni'ima ga mata. Duk mace da take fama da matsala na rashin ni'ima, matsala da ya shafi ɓangaren kwanciya, to ta amfani da wannan ingantaccen magani namu, insha Allah za ta samu waraka kuma za ta samu lafiya. Sannan wannan shine maganinmu ingantacce wanda yake magance matsala ta iska, jinnal ashik ne, bakin aljani ne, kai dukkanin matsaloli na iska, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani za ku samu waraka. Za ku ga mata masu yawan ciwon kai ko yawan damuwa ko yawan samun saɓani tsakanin mata da miji, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani namu za a samu waraka ko za a samu lafiya. In ne wata matsala ta iska, in dai ya kira cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah zai samu waraka, zai samu lafiya da dukkanin rashin lafiya da kuke da ita. Ku tuntuɓi cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah za ku samu ingantaccen magunguna wanda aka sarrafa su cikin ilimin makan magungunan zamani na gargajiya da cibiyar mu ta Al-Ihsan, wadda take sassan kasoshi da kuma garuruwa daban-daban.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani, Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kuwa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Doro Soft. Doro Soft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soft, ba mu da na biyu.
Garwashi.
Salamu alaikum. Ko dai Anti Shukuran bata tashi daga bacci ba ne?
Ni fa ki bar ni aje a yi jeren nan tare da ni, tunda ni ma na san abin da ya dace. A ƙyale ni mana aje a yi da ni.
Haba Lawisa, ina da rai da lafiya a cikin garin nan. Wannan wani irin rayuwa ne? Dan dai zamani ya canza, yanzu yara kun zama marasa kunya, a ce jeren da za a yi a kai ki ɗaki, sannan a ce sai kin je da kanki?
To menene dan na je ni na yi jere da kaina? Menene dan na je na jera ɗaki na?
Gaskiya wani abu ne. Ba zai yiwu ba, ki bari idan muka je muka jera. In bai miki ba, sai ki koma a tsanake ki je ki gyara abinki yanda ranki yake so. Yanzu ni da maƙwabciya ta Fulera za mu tafi mu je mu gyara miki. Kin ji?
Kin gane? Kakus tana kan daidai, kin gane, haka ne, kin gane. Kawai kin ga ina tare da ƙwari, kin gane ne, za mu je mu sa a komai a gaba, mu je mu raka, kin gane, ai komai a gaban mu ko Kakus.
Yawwa. Saboda haka bara na je na ɗauko gyalena, ki je gurin makwabciya ta Fulera ki gaya mata ta zo mu tafi mu je mu yi jeren nan hankali kwance, kin ji ko? Barin ɗauko, ki tafi ki kirawo min ita, barin ɗauko gyale, ina zuwa. Ka gaya mata.
Shikenan baby, mu je gun mai furniture ɗin.
Kin gane, kin fita daidai, mu yan zamani haka kurin aje a mana jere langa ta faɗo mun aka. Ha, mu za mu jera da kanmu.
Rufaida, ai ya kamata ki tashi ki zo ki haɗa kayanki. Kin ga fa ni na gama haɗa nawa fa. Kin fa sai yau fa za mu wuce gida tunda an gama kamun nan.
Ni dai gaskiya anti ina da damuwa wallahi.
Damuwa?
Bikin nan ya fara fita min a rai anti. Uncle Kasim ya ƙi bada haɗin kai. Yanzu kwana 3 kenan fa har yanzu ban gan shi ba.
Gaskiya to Rufaida za ki fara ban matsala. Gaskiya za ki fara ban matsala. Wane irin magana ne wannan? Daga fa an ɗaura aure fa shikenan fa, duk abin da zai ya riga ya ƙare, dole sai ya shigo gidan matarsa. A ina zai kwana? A gidan matar shi zai kwana. Kuma babarmu ta gaya min sa'an ta Alawiya fa yanzu haka suna can gidan fa suna jere. Sun ce mata gidan yayi kyau, tubarakallah masha Allah.
Anti. Har da zan tare gidan Uncle Kasim zan iya bacci kuwa?
Bacci har ma da munshari sai kin manta ma. Da Allah tashi ki shirya kayanki mu tafi kar mu makara.
Ta.
Dan Allah ki sauri Rufaida.
To.
Assalamu alaikum. Hajiya, ina kwana? In tashi lafiya? Eh, anya ko ban ga shigowarsa ba. Yau bai shigo ba throughout. An gama Hajiya, yanzun nan ma kuwa ba tare da bata lokaci ba. Aha.
Wallahi da gaske nake, daga majiya mai tushe na ji wannan labarin Hajiya.
Amma ya za a yi a ce ciyaman zai yi aure gobe kuma a ofis ɗin nan ba wanda ya sani?
To, ni ma dai abin mamaki yake bani.
Kuma 'yar wa zai aura? Baba Masanja?
Na ji ana cewa 'yar gidan abokinsa zai aura, Mudi Bako.
Yawa, sannu ku ya. Sauda, ciyaman ya shigo kuwa?
A'a, bai shigo ba.
Kuma ana ta kiran wayoyinsa a rufe. Assalamu alaikum. Hajiya, wallahi bai shigo ba. Ok, to zan bincika yanzun nan ma kuwa. Yanzun nan insha Allah. Aha.
Manaja, wani abin ne ya samu ciyaman?
Ba abin da ya same shi.
Manaja, wai da gaske ne don Allah gobe za a ɗaura auren ciyaman?
Eh, amma ina zuwa.
Allah na gode maka. Ai dama na san ba yanda za a yi ciyaman ya auri wannan tsohuwar guzumar. Gashi nan ya je ya auri 'yar masu kuɗi daidai da shi.
Yanzu dan Allah idan ciyaman bai auri Asama'u ba, ke meye ribanki?
Meye riba ta kike tambaya Sahura?
Me riba ta? Riba ta shine da mu da Asama'u mu dawwama a haka, mu ci gaba da tafiya a haka, ba ta isa ta wuce mu ba wallahi.
HR, kun yi waya da ciyaman kuwa?
A'a, ba mu waya da shi ba. Lafiya dai?
Eh, kamar dai akwai matsala. Dan gida suna ta neman sa tun jiya da daddare. Wayarsa bata shiga ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ciyaman ya tafi?
Mu ma abin da muke son mu sani kenan. Kuma kin san gobe ne ɗaurin aurensa da Rufaida. Kuma ya nuna baya so, amma Hajiya ta matsa lallai sai an yi auren nan. Ni tsoro na Allah kar ya je ya aikata wa kansa wani abu.
Ko dai ya gudu ya bar garin ba?
Kun yi magana da shi ne zai gudu?
A'a, ni bai gaya min ba, amma dai jiya ya zo ya ɗauke ni. Mun shiga mota da shi yana ta gudu da mota, wai mu gudu mu bar garin. Da ƙyar ma na samu ya tsaya, sai da muka kusa yin accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga HR? Kira shi da Allah. Idan ya ɗaga, ki magana.
Hello, Asma'u?
Ciyama, yau baka shigo ofis ba, lafiya? Kana ina dan Allah? Hankali na ya tashi da ban ganka ba.
Asma'u, da gaske kin kewata? Asma'u, baki taɓa gaya min fa irin wannan kalaman ba.
Eh mana, kana ina yanzu?
Akwai wani waje da muke zuwa can bakin ruwa da ni da abokaina tun lokacin muna secondary, kin gane? So in muka je wajen, gaskiya dai babu wanda yake sanin inda muke. So can na tafi gaskiya nake dan hutawa ta yanzu. Kuma ina nan a zaune ina ta nishaɗi ne kaɗai abuna, ban da damuwar komai.
To yanzu yaushe za ka dawo?
Kar ki damu, za ki gani, kin ji ko? Ko kuma ki kira ni a waya dan ki kaɗai na saka a favorite, ba wanda zai same ni sai ki.
To shikenan ciyaman, ka kula min da kanka.
Na gode sosai, Asma'u. I love you so much.
Ka san inda yake?
Ƙwarai kuwa, na san inda yake. Bari in je in same shi.
Dan Allah ka kula min da shi, kar ka bari wani abu ya same shi.
Ok, insha Allah, ba damuwa.
Kai. Ta yi kewata? Dama akwai ran da Asma'u za ta yi kewata? Allah. Allah na gode. Allah na gode ya rabbil alamin.
Ya mudan, ya jikin baban kuwa? Kai, na ji daɗi. Allah ya bata lafiya. Ina nan lafiya. Daman na ce kayan nan ne da muka fara siya. Suna waje na fa har yanzu. To shikenan ya mudan, sai ka zo gobe.
To, waye kuma gyara falon nan haka? Waye a kicin ɗin nan? Waye? Ke?
Anti, ina kwana?
Wai ku mayu ne? In ce ba na je har gida na muku gargaɗi da ke da uwar taki ba, shine kika zo min gida? To ki sani duk abin da ya ɓata ke shi kika satan min.
Dan Allah anti ki yi haƙuri, wallahi abban Amira ne ya je har gida ya ce min wai kin haƙura in dawo bakin aiki ne.
Ki dawo gidan ubanki ne? To ki sani idan ke da uwarki kun mama mijina asiri, to ku sani ni ba zai ci ni ba. Kuma idan kika ƙara dawo min da sai na ɗauko muku polisawa, fice ki bani waje. Mayu ne? A'a, he he. Abbas.
Shigo. Kai ka bi musu kai a hankali da Allah ka lalata musu. Sasa can. Yawwa.
Salamu alaikum.
Wannan kayan fa da kuke shigowa da shi nan cikin gidan na waye?
Baba, na bikin gadda mana. Ba yau saura kwana 2 ba, kin manta.
Ba na Gaddafin ya zo yake ce min an fasa auren da shi ba?
Eh dai in ya manta sun daidaita tsakaninsu yanzu ma da kaka muke. Kaka!
Ku shigo mana. Baba Lami ne mai mana 'yan tambayoyi. Ku zo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, mun zo da alkhairi ba da tsiya muka zo ba.
Salamu alaikum.
Caɗi can. Ai na mi kin ga ta kanki. Ai da masifa da bala'i da jaza'i da kata'i sun tabbata a gidan Kilami. An ɗauko miki ruwan dafa kanki, an ɗauko miki jarabar duniya, haɗuwar tasha tankaɗin fasinja.
Garwashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A sannu Hajiya.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana 2 kaɗan haka dai.
Babu matsala Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Coldfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Coolfix da ingancinsa.
Ka ku duba agogo ko yanzu ka san ƙarfe nawa ne?
Daren da ne ba shine matsalar da ya kamata ki kalla ba. Matsalar da ke jikin ki ya kamata ki gyara.
To wai me yake faruwa ne? Ni ba muni ba, ba kuma rama ba. To matsalar daga ina take?
Da wannan zaki gyara matsalar ki, sabulun Sudanese Secret. Sabulu ne wanda ya shahara wurin maganin infection da gyaran budurci da garan bawul ɗin dukkan macen da ta haihu. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne da yake cire infection, yake hana zubar farin ruwa da cire ƙarnin jiki. Sabulun Sudanese Secret yana da sahalewan NAFDAC. Sabulun Sudanese Secret Farm Wash duniya ne, na da tasiri wajen cire dukkanin cutar da ke jikin 'ya mace ya mai da ita sarauniya a wurin mijinta. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne wanda ya zama sarki kuma sarauniya ta harkan turaren tsugunnu, kuma ya samo asali ne daga ganyayyaki. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce.
Ya na ga yau ka dawo da wuri?
Me yasa ba zan dawo da wuri ba?
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 07060829008 ko kuma 08024261503.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata dakata dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sane.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja kan titin zuwa Guru Kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyarmu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Garwashi.
Chairman.
To amma kai Sidi, ya aka ka san ina nan?
Chairman, a gabana kuka yi waya da Asma'u. Chairman, ka tashi hankalin kowa gaba ɗaya gidan nan.
A Sidi, in gaya ma gaskiya, ni fa in ka ga na koma gida ko na koma cikin gari ko na koma gurin momi ba, to ka tabbatar an fasa aure na da Rufaida ne.
Haba chairman, sai ka ce wani yaro, wannan tunanin yara ne ba ko kuma tunanin marasa ilimi?
Ah, to Sidi, ka gaya min bambanci na da yaran mana. Momi tana nema ta kakaba min auren da ban yi niyya ba. Fi sabilillah, gaya min meye bambanci.
To yanzu dai ka yi haƙuri chairman, ka tashi mu je gida, akwai abin da za mu yi.
To me za mu?
Zan gaya ma chairman, kai dai ka tashi mu bar wajen nan. Yanzu wajen nan ba security fa, ba kamar lokacin da muna 'yan makaranta ba ne fa, muna yara. Yanzu chairman, abin da za mu yi, ka daure mu je gidana, sai ka yi wanka ka canza kaya.
Na'am.
Daga nan sai mu je mu ci gaba da yin wani abu. Ka yi haƙuri.
Gaskiya dai Sidi, ni wallahi tallahi ni.
Chairman, haka za a yi. Chairman, ka biyo ni a baya fa.
To.
Wato Fauziya, sai yanzu na tabbatar na sami namiji irin muradin da nake so. Wato ina ƙaunar Salim.
Wow.
Kin ga shi can ma fa ya zo. Zo mu je ku ƙarasa, mu ƙarasa ku gaisa.
Masha Allah.
Tun yaushe ka zo? Ba na ce ka daina zuwa ofis ba?
Tun da na zo, ca cika in daina zuwa office, in daina shiga. Amma nan ai filin Allah ne, so dan na tsaya ana ai ba office sun zo ba ko? Ko Fauziya?
Haka ne gaskiya, ina yini?
Lafiya lauya office ɗin?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yanzu tun da ke kin ga kin samu abokin rakiya, ni zan wuce. Sai mun haɗu da ke.
To Allah ya kai mu.
Amin.
Ki gaida gida.
Fauziya, sai an jima. Ya aka yi, soyayya?
To yanzu ya za a yi? Da kafa za mu tafi ko kuma za mu hawa dai sauri?
Yadda madan ta faɗa haka za a yi. Ani sami nawa ɗana ne. In kin ce a tafi da rarrafe ma, alƙur'an da rarrafe zan tafi.
To shi kenan.
Ladies first.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Aban Indomi.
Indomi? Ah, Indomi duniyar daɗi. To guda nawa?
Guda huɗu.
To shikenan. To guda huɗu. To gashi, na gode ko? Na gode, na gode, na gode. A sauka lafiya.
Kawu, don Allah kawu, a shiga maganan nan. Magana auren nan akwai matsala. Ni kaɗai na san halin da yake ciki. Idan aka matsa lallai sai an yi auren nan, to fa Allah kaɗai ya san halin da zai shiga. Don yanzu haka ma ni kaɗai na san daga ina na samo shi. Kawu, ka taimaka ka shiga maganan nan.
To ba damuwa, ku tashi ku tafi sabgoginku. Zan je in samu Hajiyar. Allah ya kyauta.
Amin. Mu je. Kawu, mun baka lafiya.
Allah ya sa. Sauka lafiya.
Allah ya sa.
To, ana ga lokaci yayin sai mu ƙarasa masallacin ai ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Kan mu makara, ka san Bin ka'ida ne.
Shine. Haka ne wallahi.
Salamu alaikum. A'a, ya ina zakkuwa kuma kuna miƙe.
To ai mun ji shiru, mun ji shiru. Wai yau kwata kwata baka leƙo mana ba. Ina kai ne yau?
Wallahi tallahi in haɗa ma ina gida kwana ya ɗauke ni.
Bacci?
A wallah. Masallaci kun kai.
Eh, sai mu ƙarasa To.
To mu tafi masallacin. An kaga an shi kai.
A Malam Sani, wannan fa ko zakka ka fara fitowa?
Kai dai riƙa wace irin zakka.
Eh.
Kana ji?
Eh.
Wanga. Baka ne ya kai ciwo ne gidanka. Sannan kai ka raka ne gidan su Zillasiya. Wallahi ko da na te na kama kwana kawai sai na kama mafarkin wannan baiwa Allah. To ga in ta hi ƙauna ta kashe ni. Ƙara in ta yi inda take in faɗa mata in ta ƙamnace ni mai auren ka.
Na yi wai. Wai wai wai.
Ka ji fa? Ka ji fa? Ai ina ba da ni ba, ungo kuɗinka.
Yawwa. Kawai.
Babu inda zan raka ka.
Sosai.
Dama zazzaɓin da kike yi wannan abin ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzun nan nake shirin kiranka a waya kan maganan goro da alewa. Ashe kana tafe.
Ai duba da jin cewa yau ake kamu. Alaikum salam.
Ina yini Alhaji? Wanne za a zuba muku?
A zuba ruwa. Ai duba da jin cewa yau ake kamu sai nake tunanin in na zo ba lallai in samu ganin ki ba.
Ka san kamun yanzu babban biki ake masa. Duk sun tafi. Ni na ce sai gobe Modest Event sai na je.
Ai da alama ga gidan nan akwai sauƙin hayaniya. Hajiya Laila, kin san tun bayan rasuwar ɗan uwana ban taɓa neman wata alfarma a gunki a dangane da yaran nan ba, saboda yadda na yadda da kamun kanki da ƙoƙarinki da jajircewarki a kansu.
Haka ne.
Hajiya Laila, ina son a fasa auren Kasim da Rufaida.
Garwashi. Garwashi.
Yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.